Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. A ma'abota bibiyar wannan channel mai albarka, ina muku fata alkhairi, fatan mun waye gari cikin ƙoshin lafiya. Kamar yadda kuka sani, wannan exchange Coinsbit exchanger ce wacce insha Allahu za a yi listing CLS a cikinta. To mun zo muku da yanda za ku yi sign up idan kai sabo ne, baka taɓa amfani da ita, baka taɓa buɗe ta ba. Da farko idan ka danna, zan ajiye mana link a cikin description na wannan bidiyon. Da farko idan ka taɓa shi, ba inda zai kawo ka, zai kawo ka nan gun. Abu na farko a nan gun, za ka zo ka sa email address ɗinka a nan gun, sai ka sa email address ɗinka. Bayan ka sa nan gurin, sai ka zo ka rubuta password ɗinka da kake so. Bayan ka rubuta password ɗinka nan gurin, sai ka zo ka yi confirming ɗin abin da ka sa a nan gun, shi za ka sa a nan na password. Bayan ka yi wannan, abu na gaba da za ka yi shine za ka zo ka taɓa wannan gurin agree, sai ka taɓa sign up. Bayan ka danna wannan gun, za su kai ka, za su tura ma saƙo ta email address ɗinka. Bayan sun tura ma email address ta a email ɗinka, sai ka kwafo, sai ka shigar da shi gurin da suka ce ka sa. To yanzu za mu shiga mu wuce cikin ita wannan exchange ɗin, mu nuna muku kuma yadda za ku yi amfani da ita bayan kun buɗe wannan exchange ɗin. To da farko, bayan ka gama komai, sai ka zo ka taɓa wannan gun da aka rubuta login idan kana da ita daman already. In ma kuma yanzu ka buɗe ta bayan ka gama setting ɗinta komai, to za ka zo ka taɓa wannan login ɗin, sai ka rubuta email address ɗinka a nan gun. Kamar yadda kuke gani, bayan ka je ka yi copy ɗin shi, sai ka zo ka sa su a ciki. Bayan ka sa su wannan a guda shidan, automatic za ta buɗe ma ta kawo ka cikin exchange ɗin. To nan gurin, kamar yadda kuke gani, bari mu koma baya farko, mu koma home, mu koma wallet normally, sai mu koma user. A bayan ka yi wannan, za ta nuno ma nan gun. To automatic za ka yi ƙoƙari ka je ka yi mata verification idan baka da verification. To ni automatic na riga da na yi verification ɗinta. Idan baka da ita, nan gun da aka rubuta verify, to kai kuma za ka ga unverify, sai ka taɓa shi kamar haka. Idan ka taɓa shi kamar haka, za ta kawo ka wannan gurin, sai ka zo ka cike dukkan wasu abubuwa da ya kamata ka cike a nan gurin. Kun gani, nan za ka zo ka sa personal information ɗinka da komai da komai, ka tabbatar ka yi komai da komai yanda ya kamata ka yi. Wannan exchange ɗin ba babbar exchanger ce, tana ɗaya daga cikin top 16 exchange na duniya da muke da su. Ita wannan Coinsbit ɗin ba ƙaramar exchanger ba ce. To bayan ka yi wannan, abu na gaba shine muna so kamar a ce za ka yi depositing ɗin a wani token kamar BNB ko Ethereum ko Bitcoin ko kuma CLS. To abin da za ka yi shine za ka zo ka taɓa wannan gun da aka rubuta balance. Bayan ka taɓa wannan gurin, sai ka taɓa wallet. Wallet. Idan ka taɓa wallet, kana taɓa wallet, za ta nuno ma wannan balance, deposit history, withdrawal history, code history. To za ka zo ka taɓa wannan gun da aka rubuta balance. Zai kawo ma da guri kamar haka. Sai ka taɓa, sai ka zaɓi idan deposit za ka yi ko withdraw, sai ka zaɓa. To assuming za mu yi depositing na wani cryptocurrency kamar Ethereum, Bitcoin ko CLS. Bayan ya ma haka, za ka ga ya kama guri haka. To idan misali ba BTC kake so ka yi wannan ba ka turo, to idan BTC ɗin ne ma za ku gani nan gun zai ƙarasa buɗewa. Idan ba shi kake so ba, nan gun za ka zo ka taɓa wannan gun kamar haka. Wannan ɗan arrow sai ka taɓa shi kamar haka. CNB misali. To yana kama haka, sai ka taɓa kanshi nan gun, sai ka taɓa kamar haka. Da zarar ka taɓa shi, zai kawo ka guri kamar haka. Sai ka jawo ƙasa, sai ka zo nan gun ga wallet address ɗin nan, sai ka taɓa, sai ka je ka turo shi kamar yadda aka saba turo dukkan wani token. Idan withdraw ne kuma, sai ka taɓa wannan gun da aka rubuta withdraw, shi ma ga shi nan. Let's say a ce CNB ɗin ne, withdraw for CNB disable. Ga shi nan, kun ga sun yi disable ɗin saboda wasu dalilai. To sai misali Kamar yadda muka saba a wasu abubuwa, let's say a ce muyi searching ɗin wani token ɗin. Gashi dai network yana ba mu matsala, yana sa muna samun a tsaiko. Let's say a ce muna son wani token ɗin ne. Ga wani kawai muyi amfani da wannan, kamar wannan. To nan gun kuma da kamar yadda kuke gani gurin trading ne. Nan shine inda ake yin trading. Bari mu koma baya ku ga ta inda ake shiga shi kuma trading ɗin. Shi kuma gurin trading, kamar yadda kuke gani, inda ake taɓawa shine za ka zo ka taɓa, za ka zo na gurin ɓangaren trading. Shi kuma idan ka taɓa, sorry, buy crypto, sai ka taɓa buy crypto. Network ɗin bai da kyau. Sai ka taɓa buy crypto kamar haka. Idan ka taɓa buy crypto, zai kawo ka nan gun, zai nuna ma gasu gasu. Kai kuma abin da zaka yi, zaka taɓa wannan pro spot trading ɗin nan, buy and sell crypto to crypto and fiat market, sai ka taɓa shi kamar haka. Idan ka taɓa shi ne zai kawo ka wannan gun. Sai ka rubuta nan gun price ɗin da kake so ka siya. Kamar misali kana so ka siya CLS a price ɗin, sai ka rubuta price ɗinsa a nan, sai ka rubuta amount ɗin CLS ɗin da kake so ka siya misali, ko dai wani nau'i na token kamar CNB ko makamantansu. Idan na duka dalolin da kake da shi zaka siya, zaka taɓa 100%, in 75% ne haka. Idan sell ne kuma kake so ka siyar, zaka taɓa wannan ɓangaren da aka rubuta sell kamar haka, zai kawo ka nan, sai ka rubuta price a nan, ka rubuta amount ɗin da zaka siyar, sai ka rubuta duka zaka siyar ko 50% ko kaza kaza. To wannan dai shine a taƙaice yadda ake amfani da Coinsbit Exchange. A kar a manta a danna mana subscription, sannan a danna mana alamar ƙararrawa domin samun sabbin videos da zarar mun ɗora, Google a YouTube za su sanar da kai cikin gaggawa. Mun gode da ziyartar wannan a YouTube channel mai albarka. Kar a manta kuma a link na wannan exchange ɗin yana cikin description na bidiyo ɗin.